الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتعطفي بنظرة تأتي لنا بالسفر. هنيئا لإبراهيم لاح هلاله، هلال بدا للناظرين جماله، هلال ربيع فيه جاء محمد فتم لنا البشرى وأما نواله. لأفضل أرض حل أفضل مرسلين بأفضل يوم فاستبان كماله. قد اختير من كل العوالم أصله كما اختير واختيرا لذاك فعاله. وبعد، يوم مسيا الله مسيا مزا الله مسيا مولانا شاه أحمد تجاني بن شيخ تجاني أبو العباس wa ahlul faida, mutanen wannan babban gari mai sirri ne albarka, mutanen garin Dawanau, limamansu da shehannai da mukaddamai da sauran mahalarta, ina gabatar da sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alal akasi jagora mai himma, duk da shakhsiyarsa ba ta nan amma ruhinsa yana nan, shine a Sheikh Imam Hafiz Ashek Ibrahim Yas Dawanau. Alhamdulillah, da wannan yammaci na ranar Asabar, a yau Asabar 16, 16 ne ko? 16 ko? Ko 26 ne? Yau 26 ga watan Rabi'u Sani, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1442, wacce ta daidai da 12 ga watan 12 miladiya 2020. To alhamdulillah, wannan munasaba da ta haɗa mu, babban makasudinta wata babban makaranta ce gagaruma wadda take karantar da mu tarihin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, take karantar da mu ɗabi'u na Annabi alaihi salatu wassalam, wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa a haƙƙinsa: laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allah kaseera. Allah tabaraka wa ta'ala ya kirawo al'ummar musulmai muminai cewa hakika a cikin rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kyakkyawan koyi ya tabbata gare ku ga wanda yake sa ran sakamakon Ubangiji, yake sa ran sakamakon ranar lahira. Allah sai ya ta'aqubun wannan aya da cewa wa zakara Allah kasira, kuma wanda ya ambaci Allah da yawa. Sanan za mu fahimta cewa sunnar Annabi alaihi salatu wassalam mafi kololuwa, kamar yadda aka tambayi sai da Aisha radiyallahu ta'ala anha cewa yaya halayyar manzon Allah take, sai ta ce kana khuluquhul Qur'an, ɗabi'un manzon Allah alqur'ani ne. To ɗabi'un alqur'anin da manzon Allah yake yi, sai ta sake fassara mana ɗabi'ar manzon Allah. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yadhkurullaha fi jami'i ahyanihi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana ambatan Allah a dukkanin lokutansa. To yana daga cikin halin Annabi sallallahu alaihi wasallama zikirin Allah. Yana daga cikin ɗabi'ar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama haƙuri. Annabi alaihi salatu wassalam ya yi haƙuri, an yi masa abin da in wani aka yi wa daga cikin annabawa, manzanni, kuma daga cikin ulul azumin, za ka ga wani daga ciki yana rabbi la tazar ala al-ardi min al-kafirin dayyara innaka in tazarhum yudillu ibadaka wa la yalidu illa fajiran kafara. Wannan Annabi Nuhu kenan, annabi ne, manzo ne, kuma yana daga cikin ulul azmi.
Amma ga abubuwan da suka karke da al'ummarsa, amma a haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi za mu je yana cewa Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamun. Allah ka shiryatar da al'ummata saboda ba su sanni ba. To idan muka zo gurin maulidi kaɗai muka tattauna akan haƙurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, abinda ake so mu ɗabi'antu da shi kenan. Idan an cuce mu mu yi haƙuri, kada mu saka mummuna da mummuna. A'a, bari dai ne halayya ta manzon Allah, mu yi afuwa, mu kau da kai. Wannan halayya ce ta sayyidina Rasulullah. Sannan yana daga cikin ɗabi'ar Annabi alaihi salatu wassalam cika alƙawari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo mana da cika alƙawari, wanda ko wannan ɗabi'ar muka ɗauka muka ɗabbaƙa ta, min fi ƙarfin gorin waɗanda suke ba musulmai ba, cewar yanzu a cikin al'ummar musulmi idan an ga mutumin da yake cika alƙawari, wai wani babban abin mamaki sai a ce masa yana cika alƙawari kamar bature. Wa yake ma magana bature? Ai Annabi alaihi salatu wassalam shi ya kawo cika alƙawari da amfani da lokaci. Saboda idan mun duba dukkanin ayyuka na addinin musulunci suna amfani da lokaci ne, musamman ibada da tafi kowace ibada bayan kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, ita ce sallah. Abinda Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa a haƙƙin sallah ya ce inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Sallah ta kasance wato wajibci ne abin ajiye wa lokaci ga muminai. To kaga lokaci ake nuna mana. Haka idan muka duba azumi, za mu ga Allah tabaraka wa ta'ala ya yi magana akan azumi. Shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran. Kaga yayi maganar wato zarafi zamani, zarafi zamaniyin ne, wato zarfu zamani. Sai ka magana watan Ramadan, ya ka magana azumi, yake cewa wa kulu wa shrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. Allah ya ce thumma atimmu siyama ila al-layl. Kaga wannan maganar lokaci ne. Haka nan a maganar aikin hajji za mu ga Allah tabaraka wa ta'ala magana yake akan lokaci. Al-hajju ashhurun ma'lumat wa man farada fihinna al-hajja fala rafatha wala fusuka wala jidala fil hajj. Kaga lokaci ne. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana lokaci. Sannan alaihi salatu wassalam cikin makarim akhlaqi nasa mun ga kyauta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama mai kyauta ne, kamar yadda Maulana Shehu Ibrahim yake faɗa, yake cewa mutil adaya biyu na huwai surahu. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama mai ba da kyauta ne da dama da hauni sallallahu alaihi wasallam. A yakin Hunainu Annabi alaihi salatu wassalam kamar yadda ya tarwatsa ga kafiran gayya shi kadai, yana a nan nabiyu la kadhib ana bin Abdul Muttalib, ni ne annabin nan da gaske, ni ne dan Abdul Muttalib. A wannan yaƙi ne bayan an samu ganimomi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da kyauta, ya ba da kyauta, wanda kyautar nan ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a yanzu da za ka lissafa ta da kuɗin Najeriya ta kai wajen naira kimanin naira tiriliyan 4. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayar tsakanin kyautar da ya bayar ta raƙuma da dabbobi da zinarai kala-kala. Shine Shehul Islam yake faɗa a wannan bigire cewa wa yawma Hunainin farraqa al-jaysha wahdahu ana an-nabi qala al-Mustafa wa huwa mughdibu fa ata Aba Sufyan mi'ata naqatin wa Safwan hatta sara mimman taqarrabu. A ranar yaƙin Hunainu manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tarwatsa kafirai shi kadai, yana yau kansa kirari, yana cewa ni ne annabin nan, ni ne dan Abdul Muttalib. To ga jarumta, ga kyauta, wanda dan adam a al'adar dan adam yana son ya ji an ce wane yana da jarumta. To jarumtar manzon Allah kadai za ta kirawo ka zuwa soyayyarsa. Haka nan kyautar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama za ta kirawo ka Zuwa ƙaunarsa, wanda ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallama ita ce haƙiƙanin imani, kamar yadda yake faɗa cewa la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min nafsihi wa waladihi wa walidihi wan nas ajma'in. Ɗayan ku ba zai imani ba sai na kasance ni ne mafi soyuwa a gare shi fiye da kansa, fiye da mahaifansa, fiye da dukiyarsa, fiye da kowa gaba ɗaya. Shine a wannan bigire Maulana Shehu Ibrahim sawa sa'aratu ranar Shehu Islam yake cewa ala fashadu anni uhibbu Muhammadan wa abghadu kufranan kanarin talahabu ahabbu ilayya min walidi wa walidi wa nafsi wa ahli bal hamali sayusabu. Maulana Shehu Islam sai da ya kawo adatu tanbihi, ya gaya wa duniya, ya ce duniya ku saurara, kowa ya saurara ya ji, ku shaida cewa ina son Annabi Muhammadu, wa abgadu kufranan, kuma ina jin kafirci, kanarin talahabu, kamar yadda nake kin wuta in tana ruruwa. Yace ahabbu ilayya min walidi wa walidi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine ya fi soyuwa a gare ni fiye da wato iyayena, fiye da 'ya'yana, wa nafsi wa ahli. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi soyuwa a gare ni fiye da karan kaina da iyalaina. Bal hamali sayusabu, kai ƙyale ma maganar dukiya wadda za ta zama ana zuwa ana lissafa ta. Wayan uwa, irin wannan zama da muke yi, babban abin da muke so mu kalla, mu kalli wannan shaksiya ta Sayyidina Rasulullahi, mu cire wasa, kamar yadda Shehu Islam yana aya nasu khallul hazala wa khafu Muhammadan. Ya ku jama'a, ku ƙyale wargi ku bi manzan Allah, wa illa tarawni dahar jidda bara'i. Idan ku ba haka ba to za ku ganni na yi balan-balan da lamarin ku. Shehu Ibrahim bai zo da wasa ba, ya zo ya jaddada mana wannan ƙauna ta Sayyidina Rasulullahi, ya jaddada mana bin sunnan manzan Allah, ya ce yana ƙaunar mai bin manzan Allah. Alinu liman yaqful amina wa innani shadidun wa sa'bun in uqadu ila al-hawa. Ni ina da saukin hali ga wanda yake bin manzan Allah, amma abu ne mai wahala, ina da kirjiya da a ce an ja ni akan son zuciya. Shehu Islam bai zo da son zuciya ba. Saboda haka wannan makaranta, kamar da nake gaya wani bawan Allah yanzu da muke magana da shi, yana jihar Zamfara, nace mu al'ummar musulmai umuman duk mutumin da ya maulidi ƙauna ce take nunawa, amma wahalar akasi almajiran Shehu Ibrahim Nyass yana da kyau su riƙa dagewa akan wannan babbar sunna, akan wannan babban aiki. Kuma ina kira ga matasa, musamman na malamai, lallai mu sa hankali mu riƙa nazzama matasa akan wannan tsari na maulidi, domin akwai abubuwa da yawa mu yana da kyau ya zama na mun samu tsari da nutsuwa a gurin maulidi. Sannan yana da kyau musamman a wuraren maulidin da ake gayyatar al'umma ya zama na malamai sun kiyaye lokaci. Idan malami ya hau zai yi bayani, ya tambayi minti nawa aka bashi. Kada ya zama na malami ya zo ya kalle, ya yi ta bayani, ya ta bayani, sauran malamai waɗanda suka fi shi ilimi suna nan ya mai da su ma almajiransa, ya yi ta yi, ya ta yi, ya ƙi takaitawa. To yana da kyau gaskiya da ladabin wannan mutunta mutane. Zuwa aka yi a sa albarka ko a ɗebi albarka, idan an ba da lokaci ya zama na an takaita lokacin da aka bayar, wanda ni ma minti 15 aka bani, saura minti na ɗaya. Saboda haka ya kamata ni ma in nemi guri in ci birki, dama sai na tambaya minti nawa. To duk irin waɗannan abubuwa ya kamata a ce mai modernizer ɗinsu, sannan ya zama a ce masu yaban manzan Allah su san me za su faɗa a janibin manzan Allah. Duk an zo lokacin da an gama ja in ja da wato gardama akan harkar maulidi, kowa ya bi. Saboda haka yana da kyau mu ci gaba da tsara wannan babbar suna ta koyar halin manzan Allah. Lokaci na ya cika cikin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. Sai dai Malam Aminu mai diwani, Allah ya saka da alkhairi. Lallai sai dai ya taɓo abubuwa, kuma kamar yadda aka faɗa, insha Allah idan an kiyaye to abin zai yi mana kyau. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa.